Malam, ba wani ba da haƙuri, mu biya ka mangwaranka, a hukunta ka yadda ya dace. Domin dukan da kai wa yarinyar nan ba dukan yarinta ka mata ba, ka mata dukan sa'a ne. Dama ko akwai wata ƙullalliya ne, oho. Amma yadda kake dukan yarinyar nan, ko ni mai magana da mai sauraro na kai mu wannan dukan, ba lalle mu wanye lafiya ba. Ka zo kana ba da haƙuri. Wane irin haƙuri ne yarinyar nan bata baka ba lokacin da kake dukanta? Ka haƙura ka batta. Wannan fa child abuse ne, babu maganar iyayen yarinyar nan cikin case ɗin nan. A bar mahukunta, human right ta ɗauki mataki a kai. Dan babanta ko mamanta sun ce sun yafe maka, mu ba kankanan yara bane. Just kawai a ɗauki mataki a kanka, domin hukunta ka shi zai hana wasu mutanen ma ɗaukan mataki a kansu irin wannan mummunar matakin. Yaro na kowa ne, you can, za ka iya zane yaro, amma ba irin wannan dukan ba. Kai ba zane ta kai ba, dukan ta kai. Kuma muna jira, muna sa ido a ɗau mataki a kanka.
Ya? Mamman Shatima. Mamman Shatima. Wani anguwa?
Pompomari Housing Estate.
Pompomari Housing Estate. Wani close?
Askira Close.
Askira Close. Me ya faru to?
Ina zanne a gida da mata. Sai yara suka kamo wata yarinya. Dama sun kafa mata ido, suna lilo a waje, kullum suna lilo. So sun kafa mata target. Sai ga nan ta shigo tana saka mangoro. Sai almajiri na kuma ya fito daga gida. Tana zuba mangoro ruwa. Ya fito ya shiga ya juya ɗauko bota yana zuba ruwa. Sai ga yarinyar ta sauka mangoro. Da jaka ta cika na mangoro. Shine sai ya kama ta, yaran waje masu tusko suka kama ta. Dama akwai wata wanda take jiranta a wadda su ta zo tare da ita. Tana mata magana. Sai suka kama su yaran waje ma, almajiri ma ya kama ta. Sai suka kuma fasa mana ƙofa. Muka ce lafiya? Sai muka fito, sai aka ce ai mun kama yarinyar nan ne, ta zo tana sata mangoro, ba ku sani ba. Kuma ta zo har bakin kofan ku ta shiru ta leka ko akwai mutum ko babu. Duk suna ganin ta. Shine sai na fito, abun ya ɓata min rai. Na ce ke kullum ina bayi ma bishiya na, kullum muna bayi ma bishiyar nan, amma ke za ki zo kina sace mangoro na, hakan da kika yi daidai ne? Rai na ɓaci kai da kuma ni har ga Allah na san na yi laifi, na biye wa zuciya, son zuciya, na kama na duke yarinyar nan, mercilessly na duke ta. Har ga Allah na san na yi laifi.
To waye ne bidiyo?
Bidiyo matana ne ta.
Ita ta yi?
Ta yi bidiyo.
Kuma ta tura mutane?
Eh, ta haka ne. Tura mutane.
Okay. To wannan shine dai abin da ya faru.
Wannan shine abin da
Sunan yaran su nawa ne?
Ɗaya ne take da laifi.
Okay.
Eh, ɗayan bata ma shiga gidan ba, so ban taɓa ta ba. Ta ba ta laifi.
Okay. Wanda ta tsinki mangoro ne kai mata bulala ɗin?
Ita ne na mata bulala.
To shi
Kuma ina nema a yafe mana.
A'a.
Ina, wannan ba hukunci bane wallahi, ba zai taba shiga kan wannan abin. A bari to mu ma mu je mu mai irin wannan dukan. Idan muka mai irin wannan dukan, sai mu fito social media mu ce ayi haƙuri, mun yi kuskure. Eh, tunda haka ne, a ce daga jiya an kama mutum yayi wa yarinya irin wannan duka, yarinya karama ya mata irin wannan dukan kawo ka akan shegiya mangoro, wai kuma a ce an sake shi, wai har ya zo da lafiyar shi yana tsaye yana cewa wai ayi haƙuri. To wallahi talla ko iyayenta sun ce sun yadda sun yafe, wallahi mu ba za mu yadda ba, saboda wannan al'amarin ba al'amari ba ne na humanitarian issue ne wannan. Ba za mu taɓa lamunta ba wallahi. Wannan al'amarin na human right, wannan yarinya ya kamata a nema mata yancinta, a ƙwace mata yancinta. Amma ba kuma duka ba, ya kamata a ce a kwance ne zai ba da hakurin, a kwance yana halin kakani kayi ya ba da haƙuri, shine za mu bi gamsu. Amma ya zo gardi da shi, ya zo yana zaune yana ba da haƙuri, ya daki yarinyar mutane haka, irin wannan dukan da ya mata. Kun ga dukan ne tukun? Ku je ku kunna bidiyon dukan idan kuna kallo. Wanda bai kalli bidiyon dukan nan ba ya je Facebook ina ya kalla. Na daura shi a Facebook ina, ka je ka gani a Facebook ina, ka ga irin yadda ake dukan yarinyar nan a nan gurin da na sa cirewa suka yi. Ka je ka ga yadda ake duka yarinyar nan tukun, ka zo ka ce wai a yafe mai. A nan ne za mu sani kai mutum ne ko ba. Idan ba za ku yi hukunci da ku ba mu kawai mu ku bar mana hukunci da mu kawai. Wallahi tallahi mu za mu yi mai wannan hukuncin, mu mai dukan tsaye, mu zo social media mu ba da haƙuri ba, shikenan ba, an wuce gurin, mun yi trending, mun samu followers. Amma kawai mutum yayi wa yarinyar mutane irin wannan dukan, wai kuma a zo a tsaya wai ya zo ya ba da haƙuri, wai shikenan shikenan. Kai, mu ba za mu yadda ba. A mai dukan a fito da shi fili kawai, a mai dukan a fito da shi fili, mu gani bidiyo ya nuna cewa an mai dukan nan, mun gani. Amma haka kawai ya zalunce mutane a social media, ya zalunce ta, to a social media muke so a bi mata hakkinta. Wannan shine gaskiyar magana.